العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai yan uwa masu albarka, barka da saduwa a yammacin Alhamis, daren Juma'a, 2 ga watan Zulhijja, wata na 12 jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da shekara 1446 daidai, wanda ya muwafaka da 28 ko haka na 29 ga watan biyar miladiya shekara 2025 in saha. Muna nan cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilatin Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. In ba manta ba, muna cikin fasali na 11 wanda yake mana bayani dangane da hukuncin rantsuwa da wani Allah, da tawassuli, tsanin tuwa da kama kafa, wal istighatha da neman agaji, wal isti'ana da neman taimako bil makhluq. Zai mana wannan bayanin wayannan nau'o'in ababa guda uku idan waɗanda ake jingina su zuwa ga mutane, a nema a rantse da wani Allah, a tawassuli da wani, a nema tsarin wani, a nema taimakon wani, a nema agajin wani wanda ba Allah madaukakin sarki ba. Wannan matsaloli guda huɗu malam su yake tattauna mana a wannan fasali na 11, wanda in ba a manta ba mun karkare zance akan tawassuli a satin da ya gabata. Yau za mu tashi matsala ta huɗu cikin jerin masail ɗin da ya kawo a wannan fasali, shine hukumar isti'ana wal istighathatu bil makhluq, shine hukuncin neman taimako da neman agaji da wani da abin halitta. Wannan matsala ce wadda ta shafi aqida da tauhidi a game a gaba ɗaya, wanda kuma matsala ce wadda akwai satoka sakatsi tsakanin duniyar Ahlus sunna da waɗanda ba su ba. Ahlus sunna manhajinsu alkitabu ne wa sunna, shine qur'ani da hadisi. Anan ne su ne wa'annan masadar ɗin suke tsatso da tato da ɓuɓɓugo dukkan wani abu wadda za su yi addini da rayuwa. A nan ne maɓuɓɓugan, saboda aiki da umarnin Allah maɗaukacin sarki, fa in tanaza'atun fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Saboda faɗin shi ta'ala, zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Saboda faɗin shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, khudhu anni manasikakum. Saboda faɗin shi ta'ala, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla. To a wannan gaba, wannan ayar, idan ka ɗauko alkitabu wa sunna, to tannan kuma tana nusar da kai cewa sai ka bi manhajin magabata, sabilil mu'minina. Saba ma, kaurace ma sabilil mu'minina, to in kai haka ka shiga cikin bata, ka shiga cikin sagagi.
Shi yasa manhajin sai ya ƙunshi ababuwa guda uku: Alkur'ani, sunna, a bisa fahimtar magabata. Game da wa'annan nasoshin in ka tattara su abin da za su baka kenan. Saboda haka su suna tafiya ne inda nassi ya juya nan suke juyawa, ba ruwansu da tunani da molanka. Sun karanta sun fahimta, waya kifa inda amrihi wa nahyi, sun yi mishi gangariyan karatu da cikakken fahimta. Inda musulunci ya tsaye da sunan suke tsayawa, abinda musulunci ya hana komin kyan shi a gidansu to ba mai kyau ba ne, amma an gata shari'a sai su aje shi. Ba sa bauta ma Allah a ina ganin daidai ne, ba sa bauta ma Allah da ina ganin ya kamata. Sun san dukkan wani abin da ake ce ma bauta to haƙƙi ne na Allah, kuma duk abin da za a matsayin addini ana gina ta ne akan umarni, imma a sahun farko umarnin Allah ko a sahu na biyu umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka su suna tafiya ne a bisa doron nasi. Saboda haka sai aka samu bambanci na fahimta tsakaninsu da waɗanda ba su ba akan waɗannan matsaloli guda biyu, neman agaji da neman taimako. Kasancewarsu nau'i guda biyu daga cikin nau'o'in bauta. To Ahlus sunna suna tafiya akan haka cewa waɗannan nau'o'in bauta ne, neman agaji, neman taimako al-isti'ana kenan, da kuma ne neman agaji al-istighatha, dukkan su nau'i ne daga cikin nau'in bauta. Me yasa? Saboda dalili tabbatacce a cikin Alkur'ani mai girma akan abin da ya shafi isti'ana. Suran farko Allah madaukakin sarki a cikin jerin gwano ayin da suke cikin suratul Fatiha yana cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke bauta ma, kuma kai kadai muke neman taimakon. Allah bai ce na'budu iyyaka ba, bai ce wa nasta'inu iyyaka ba, sai ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai zan wannan jumla ne khasariya, sai zama an samu takadimi ma haqqu ta'khir yufid al-khasr. Al-qaida ta larabci suke cewa na'budu iyyaka ne wa nasta'inu iyyaka. Kenan inda haka jimlar ta zo, to wannan sai ya buɗe ƙofar ka iya bauta ma wani kenan, kuma ka iya neman taimakon wani. Amma da ya ce iyyaka na'budu kenan nan an taƙaita bauta ga Allah shi kadai. Da ka ce wa iyyaka nasta'in, kuma nan ka taƙaita neman taimako a wurin Allah shi kadai. Wannan ita ce ka'idar da suke tafiya a kai, haka suke fahimtar nasoshi na shari'a, fahimta wadda ya dace. Shi yasa ake samun jidali tsakaninsu da waɗanda wasu waɗanda suke fahimtar shari'a ta baibai, wanda su kuma kwata-kwata tun a tsawon farko ba ma shari'a suke buƙata su tafi a doron shi ba. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan daidai. Wannan gaba malam ya ce hukumar isti'ana, hukuncin neman taimako, wal istighatha da neman agaji, bil makhluq, da wani halitta cikin halittun Allah madaukakin sarki. To me hukuncin haka? Kasancewarsa nau'i ne cikin nau'in bauta. Shi al-istighatha, Ubangiji ta'ala ce istasaghi suna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alf min al-mala'ikati murdifin. Istastaghithuna rabbakum, ayan da kuke neman agajin Ubangijinku, fastajaba lakum, sai Ubangiji ta'ala ya amsa muku, anni mumiddukum bi alf min al-mala'ikati murdifin. Allah ce ni zan taimake ku in ƙarfafa ku, in ba ku gudunmuwan wasu rundunoni na mala'iku wanda za su zo muku cikin sabo a jere. Haka suke zuwa a tsare a jere, wani na bin wani. Haka Allah madaukakin sarki ya ba Annabi sallallahu alaihi wa sallam gudunmuwa da taimako da wa'annan mala'iku a yaƙin Badar. Mala'ika Jibril ya zo da guda 500 a ɓangaren daman manzon Allah, mala'ika kuma Mika'il ya zo da shi ma guda 500 a ɓangaren hagun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka kawo ma Annabi ɗauki akan rundunan kafirai 1000 masu cikakken shiri da rantsatsun makamai. Allah madaukakin sarki ya ba su gudunmuwa da taimako aka rusa su. To wayannan dalilai guda biyu na nasoshin Qur'ani suna nuni akan cewa tabbas wayannan bauta ne, tunda ko bauta ne ba a jingina su ga kowa sai ga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ma Abdullahi dan Umar yake cewa idza sa'alta fasalillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Idan zaka yi Tambaya, to ka tambayi Allah. Idan za ka yi roƙo kenan a ɓangaren abin da ya shafi jalabi, duk abin da kake buƙata na rayuwarka, duk abin da ke so ka kai gare shi ka samu kai ga cito, ba wanda za ka roƙa sai wa? Sai Allah madaukakin sarki. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani. Ubangiji ta ce idan bayina sun tambaye ka game da ni, ya ce ka ce musu, ya ce ina kusa ne kawai, bai ce ma ka ce ba, sai ce ina kusa, sai aka cire wasu da tsakanin Ubangiji ta'ala da bayinsa. Yace ina amsa kiran mai kira idan ya kira ne, fa yastajibu li, ne ma amsawa ta yaya? Wal yu'minu bi, si imani da saboda kai imaninka da Allah madaukakin sarki, sai wadda akan tauhidi shi ke sa in ka roki Allah, Allah madaukakin sarki ya karɓa. Allah ya sa mu dace. Saboda haka yake cewa wai za su anta, idan kuma za ka nema taimako, to fasta in billah, ka nema taimakon Allah madaukakin sarki. Nan ana magana akan neman agaji da neman taimako waɗanda suke ibada fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah. Kar wani ya hada kashi ya ce to yanzu ba a neman taimakon kowa sai Allah kenan. Eh, irin wannan taimakon wanda Allah shi kadai yake yi ba a nema a gurin kowa sai shi. Irin wannan agajin wanda Allah shi kaɗai yake yi ba a neman shi a gurin kowa sai shi. Amma taimako tsakanin mutum da mutum, neman agaji tsakanin mutum da mutum, halitta da halitta, cikin abin da za su iya, wannan khalas, wannan khalas. Kuma bisa sharaɗi, dole akwai sharaɗi. Sharaɗi na farko shine ya zama wannan abin da kake neman taimakon shi zai iya. Duk abin da ba zai iya ba, to bai halasta ka nemi taimakon shi ba. Saboda haka ba za ka nemi taimakon shi akan abin da bai iya wa sai Allah kaɗai ka ce zai iya. A'a, sai abin zai da zai iya. Sharaɗin farko kenan. Sharaɗi na biyu kuma yana raye, dole sai yana da rai, ko da zai iya sai yana da rai. Yanzu misali, kana son a baka naira 50 misali, naira 50 kake so, ko za ka sai takalmin sallah, ka sai gilas, ka sai agogo, ba sauran sati ɗaya ba, da 50 ya ishe ka. Shi kake so. To kana son wani ya taimake ka da naira 50 ɗin nan, to in yana da rai sai ka ce wane taimake da naira 50, zan sai takalmin sallah, in sai gilas, in sai agogo. Wannan ya halasta, ya halasta. To amma kaga zai iya baka naira 50, ya zai iya baka, to in kuma ya mutu fa, kaga nan bai halasta ba. Ina ma ji ka zai iya ba zai iya ba, saboda yanzu ai ba shi a raye. Saboda ka sai ya kasance yana da rai. Shar'i na biyu kenan. Shar'i na uku kuma akwai abin da ya sada ku da shi, akwai abin da ya sada ku da shi, ko ka sadu da shi a lokacin da zaka buɗe baki ka nemi wannan taimakon, ko dai kun haɗu gaba kana tare da shi mubasharatan, kun haɗu physically haka, kana kallon shi na kallon ka, ko kuma akwai wata na'ura da ta haɗa ka da shi, kamar wayan salula kenan. Yanzu yana can kamfanin fate, kai kana tashan dambu. To shikenan sai ka buga mushi waya, sai ya ɗauka, zai ce assalamu alaikum wane, zai kai ma za ka ansa. Kaga yanzu akwai abin da ya sada ku. Da Allah ina so ka taimake ni da naira 50, sauran sati ɗaya sallah, ina so ranar gobe juma'a zan je kasuwan Katafawa in sai gilas, in sai agogo, in sai me, in sai takalmi. Sai ce to turo ma account number ɗinka, sai ya turo maka, sai ɗirin, sai ka ji ƙirarin, sai ka duba, sai ka ga credit alert naira 50 daga wane? Daga malam talle. Shi kenan za ka je POS ka zare, ka ba su sile ɗaya da sisi ko charges, kai kuma sai ka wuce ka tafa. Yanzu ai wane ya taimake ni da naira 50 na sai wannan kayan. Kaga wannan abu ne karara ya halasta. Duk kaga zai iya siya cika wayannan sharaɗin huɗu. Saboda haka in ana babun a ce neman a taimakon wani ko agajin wani, to dole sai abin da shi zai iya ko bisa wa'annan sharaɗin da taimakon da agajin duk sai sun cika wannan sharaɗin. Shi taimako ana yin shi a san farko ne, neman taimako akan wani abu da kake buƙata. Shi kuma agaji in ka shiga cikin damuwa, in ka shiga cikin damuwa Kana buƙatar fita daga wannan damuwan, kila akwai abin da wani zai iya. Yanzu misali muna zaune a nan, shikenan sai kyankyaso ya shigo, mu ɗauka kyankyaso zai ba mu tsoro, an gane, yana cutarwa, mu ɗauka. To saboda haka ba mu da ƙarfin da za mu iya fitar da shi, misali kowa ko maciji misali, ko dai wani abu mai barazana a rayuwarmu. To amma akwai wani gayi can a lungu ko gayi can daga can yana zo na gashi abin, ni ba zan iya tawa ba, sai in cewa ne da Allah dan agaje ni da kaza ko taimake ni akan kaza, an gane. Ko ka ɗibo yashi ka zo ka yi kwana, sai ta yi ta nema ta mene ta zube, sai ka ce da Allah ɗan agaza mun. Yanzu ka shiga cikin damuwa ne, ko kana neman ya agaza maka, sai ya zo ya sai tallafa, sai ya taya ka ka tura, musamman masu tura korar ruwa in sun zo hawa, to suna neman agaji ne a lokacin. To yanzu wanda duk suka kira yana kallon su suna kallon shi, yana kusa, ya zo ya tallaba ya agaza musu, kaga wannan ya halasta. To shi ma sai an cika wancan sharuɗin, zai iya yana nan kuma akwai abin da ya sada ku da shi, sai ce maka jira ni na nan zuwa, a ya halasta wannan, ya zo sai ya tunkuɗa maka sai ka tafi. Amma in ba wannan ba, a'a, ba ta inda ya halasta neman taimako, neman agaji ko ta kusa ko ta nesa a gurin wani mahaluki in ba Allah madaukakin sarki ba. Saboda haka idan suka hada suka cakuɗa, to mu sai mu yi tafsili. Ai ana yin kwange ko a ce an ce ba a neman taimakon kowa sai Allah, wallahi haka ne. To amma ya suke yin kaza, suke yin kaza, to ai wancan taimakon wanda zai iya ne, amma taimakon da muka ce ba a nema a gurin kowa sai Allah, wanda Allah kaɗai shi ke yi. Saboda haka ba za ka zo ka yi zargi ba ka ce ai sun ce ba a neman taimakon kowa. Game wannan matsalar da ta kai komo na zancen shi Dr. Idris Dutsen Tanshi ne, ai ni aka yi ta hayaniya akai, aka yi ta hayaniya akai. Na ji wani malami a Kano, ba ahalin sunna ba ne, ya ce abin ya bani mamaki, wasu kaga kamar suna da hankali kuma malamai ne, amma suka zo suka dinga hayaniya. Ya ce to me na hayaniya, ai maganin da ya faɗa gaskiya ne, gashi nan muna karantawa iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in. Ya ce abin ya bashi mamaki, ya ɗore mishi kai, da aka zo aka yi ta hayaniya. To kullum kana karanta fa sau 17, amma sai a ce ai za ka yi ne taimakon wani, ta ina ba za ka iya ba, matuƙar wannan abin sai Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka wannan shine malam ya ce al-isti'ana, ya ce abin da ake cewa al-isti'ana, ya ce talabul amr, shine neman taimako, wal mu'adharatu fil amri, da karfafawa a cikin wani al'amari. Kenan kaga abin da Annabi Musa alaihi salam ya nema daga Ubangiji ya hada shi da Haruna, ba neman taimako ba ne, ya taimake shi wurin isar da wane saƙon Allah madaukakin sarki. Saboda me? Saboda hadarin da Fir'auna yake da shi, da kuma shi matsalan harshe da yake da shi. Sai ya nema ya ce wa Haruna huwa afsahu minni lisanan farsilhu ma yarid an yusaddiquni inni akhafu an yukadibu. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya hada su tafi. To shi taimako, neman taimako ana yin shi ne a farkon al'amari. Shi yasa duk wani aiki da musulmi zai yi, sai manzon Allah ya sunnanta kace bismillah. In zaka ci abinci kace bismillah, in zaka yi aiki ne ma kace bismillah, in zaka yi wanki kace bismillah, in zaka ja ruwa kace bismillah, duk abin da zaka yi kace bismillah. Saboda ba'un na cikin bismillah ba kafin sun mi'ara, malamai suka ce ba'ul isti'ana ne, ba'un ne matsayin shi kana neman taimako ne. Kenan ina fara wannan aikin da neman taimakon Allah a kan shi, shi ne kace bismillahi. Bayan shi wa tabarru kuma Allah ya sanya maka albarka, ya zama abin ya amfane ka. Ƙa'idar kenan. Saboda haka in kace bismillah, wannan shine abin da kwakwalwarka zai hararu. Allah ya taimake ka, ga wanki nan ka tara, bismillah ka sa, Allah ya taimake ka, kar ka samu matsala, ka yi cikin sauƙi ba tare ka sha waya ba. Amma a lokacin da ka fara ka tafke kuma kana so sai ka kai, to yanzu ba isti'ana ba ne, istigasa zaka nema.
Duk gudunmuwar da zaka nema gurin Allah madaukakin sarki ya agaza maka ka fita ciki, to saboda haka shi ya zama isti'ana, istigasa kuma a lokacin, saboda ka riga ka fara, sannan tafkewa ya zo, sai ka ce Allah ka taimake ni, Allah ka agaje ni in gama wankin nan. Zaka ce Allah ka agaje ni in gama wankin nan. To duk roƙon da ka yi dan ka wuce ka fita ka gama, to ya zama istigasa wannan lokacin. Saboda ka shi yasa yake cewa at-talab al-aun wal ma'adaratu fil amr. Yace wal istighatha, abin da ake cewa al istighatha, ya ce talabul ghaus, shine neman agaji, wa huwa izalatu shidda, shine mai gusar da dukkan wani tsanani da wahala da damuwa da bawa ya samu kansa ciki. Shi yasa babban malamin nan Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala da ya zo yake cewa al istighathatu huwa talabul ghaus wa huwa wa hiya, ya ce izalatu shidda, shi ma abin da ya faɗa kenan. Yace kal istinsar, kaman kalmar istinsar, ya ce talabun nasra, shine talabun nusra, ka neman me gudun neman taimako. Shi yasa mutanen Madina suka zama da ansar ko. Wal isti'ana, shi kuma ya ce isti'ana shine talabul aun, neman taimako akan wani abin da bawa ya zubu a ciki wurin aiwatarwa. Saboda haka duka wa'annan ana yi ne ta hanyar mene? Ta hanyar buɗe baki a gaya ma Allah Maɗaukakin sarki. An gane? Shi yasa al-isti'ana ɗin can in ka koma roƙo ne, addu'a ne da za ka yi ma Allah Maɗaukakin sarki, Allah ka yi min kaza, ka nemi taimakon Allah Maɗaukakin sarki, shi za ka kira. Shi yasa malamai suke cewa shi wa'innan addu'a'u da al-isti'ana da al-istigasa, suka ce shi al-istigasa ana yin shi ne akan abin da ke damuwa. Shi ko bambanci tsakanin addu'a'u da shi al-istigasa, suka ce bambanci ne wanda yake wannan ya game wancan. Kenan kowane addu'a istigasa ne, a ba kowane istigasa ya shiga cikin addu'a'u ne, amma ba kowane addu'a ba ne istigasa. Saboda ka bayyana kenan sai zama addu'a a ammu min al-istigasa, sai zan bayyana kuma khususun wa umumun mutlaq. In sun hada wani wuri sai su zama abu ɗaya, amma in sun rabu kowa da sai kowa ya ci gashin kansa. An gane da kyau. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. To malam yake cewa fal istighasatu wal isti'anatu bil makhluq, ya ce neman agaji da neman taimako bil makhluq da wahalitta ala nau'aini. To malam ya ce nau'i ne guda biyu. Annawul awwal, ya ce nau'i na farko al isti'anatu wal istighasatu bil makhluq fi ma yaqdiru alayhi. Yace neman taimako ko neman agajin wani halitta cikin halittu Allah madaukakin sarki fi ma yaqdiru alaihi, cikin abin da zai iya yi. Malam ya ce wa hadha jaizun, wannan ya halasta. Kaje gona shikenan, ko kana Allah ya tsare, mutum yana kwance a gida sai ya ji burumburum, sai ji fitanannun mutane ne yan ta'adda. Allah ya tsare mu. A gidajenmu Allah ya amintar da mu, a kasuwanninmu Allah ya amintar da mu, a hanyoyinmu Allah ya amintar da mu, a gonakinmu Allah ya amintar da mu. Idan aka samu irin wancan matsalar shikenan, yana da waya, yana da lamban jami'an tsaro, sai ya buga ma jami'an tsaro. Waya kira jami'an tsaro, sai jami'an tsaro suka zo. Wani na ne gidan? Suka ce lamba kaza a sako kaza a layi kaza. Sai suka zo da shiri, suka zo suka tarwatsa wayannan yan ta'addan. Yanzu ga neman waye ne taimakon waye ne ma mutane? Shin za su iya wannan aikin? Za su iya akan abin da aka tanaje su kenan da masu. Kuma suna da rai ƙwaran gaske, kuma akwai abin da ya sada su. Me ya sada su? Wannan wayan salulan da ya danna lamban ya kira su. Kaga wannan shi kenan baka da matsala. Amma mu ɗauka ba su ya kira ba, mu ɗauka ba su da rai, mu ɗauka ba za su iya ba. Yanzu gobara ta kama sai ka kira 'yan baya service, federal coast state. Ya halasta ko bai halasta ba? Ya halasta, saboda suna da kayan aikin kashe wuta, kuma akwai abin da ya sada ka tsakaninka da su, kuma suna raye. Kaga wannan isti'ana ne wanda yake menene jaiz. Za su iya ba, ba za su iya ba. Amma da a ce sun mutu fa, Jami'an tsaron can mutattu ne, ka kira su yanzu kai me? Kai shirka. Jami'an kashe gobaran nan matattu ne, ka kira su kai me ne? Shirka. Da a ce kuma babu wani abin da ya haɗa ka da su, babu wannan wayan salular da zaka kira su, kawai sai ka riƙa kwalla kira. An gane? Jama'an tsaro ku kawo mun ɗauki, jama'an tsaro ku kawo mun ɗauki, ina suke? Ba su tare da kai, ba za su ji ka ba. Yanzu kana kwalla kira da abin da baya jinka, kai shirka. Allah ake ma wannan kiran, shine wanda yake ji kana koyi, yana koyi, shine wanda yake jin komai daga inda yake. Allah yana saman sama bi zatihi fauka arshi, kamar yadda nasoshin Qur'ani suka tabbatar, hadisan Annabi suka tabbatar, malaman tafsir suka tabbatar, malaman lugha, manya-manyan sufaye ma suka tabbatar cewa Allah madaukakin sarki da zatin sa yana sama. Suna nan manya-manya su Sheikh Abdulkadir Jilani, su Suleiman Taimi da sauransu da sauransu, dukkansu sun tabbatar Ubangiji Allah da zatin sa yana sama. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka kaga wannan ya halasta. Yace kala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma a cikin suratul Ma'ida aya ta 2, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Ubangiji ta'ala ce ku ta'awanu, ku nemi taimakekeniya tsakaninku 'alal birri, akan me? Biyayya, nagarta, dukkan abin da yake mai abu mai kyau, to ku nemi taimakekeniyar junanku, wat taqwa, haka nan ku nemi taimakekeniyar junanku wurin yin ma Allah da'a, wurin kiyaye dokoki da umarninsa. Sai Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wa ta'awanu ba'dukum min ba'd li ba'd, ko wa ta'awanu ba'dukum ba'da 'alal birri wat taqwa kin sashin ku ya nemi taimakon sashi akan me? Akan albir, nagarta, wa taqwa, da kuma ne tsoron Allah madaukakin sarki. Kaga na an ba da ƙofa ai, haka ba ne? Za mu iya taimaka mu junanmu akan wayannan ko ba za mu iya ba? Za mu iya. Allah, idan zan dan kwanta in bacci, in lokacin sallah ya ka tashe ni, sai na kwanta ne bacci, kai kuma lokacin sallah fa sai ka tashe ni, ka taimake ni akan me? Akan albir. An gane? Manzo Allah ya ce ma ka taimake dan uwanku azzalimi ko wanda aka zalunta. In mutun ya zo zalunci, kai mai nasiha, ka taimake shi ko ka taimake shi ba? Akan mene? Albir. Dan barin zalunci biyayya ne, Allah baya so. To duk wani aikin kirki in muka ƙarfafa junanmu akai, to taimakekeniya ne. Haka annabi ya siffata masu imani, ya ce almu'minu lilmu'mini kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Mumini ga dan uwan shi mumini kamar mai gini ne, sashi yana ƙarfafa sashi. Kaga inda taimakekeniya zo kenan. Haka rayuwar masu imani yake, ko da yaushe haka suke, sashi ya ƙarfafa sashi. Shi yasa idan ka samu kanka a cikin masu imani shikenan sai ka gode. Shi yasa malamai masu hikima suka ce idza kunta fi qaumin fasahib khiyaruhum. Idan ka kasance a cikin wasu mutane, to auna, tace, sarariya, nema soya mutanen kirki, manne musu, nane musu, zauna tare da su. Saboda haka za su amfanar da kai, za ku amfani juna, sashi zai ƙarfafa sashi. Saboda haka in aka zo babin zance akan neman taimako, to irin wannan ba mu da ja akan cewa ya halasta, saboda Qur'ani ne ya tabbatar. Amma duk wani mutacce wanda ya mutu shekara 10 ko shekara 20 ko 50 ko 100 ko 1000 ko maya ne, misali in akwai, to ba ka kiran shi ya maka wani abu, saboda ya fita cikin kaidil hayat, bai iya, bai da kuma tasiri yanzu, bai da tasiri. Balle ka ji mutum yana cewa wani gwanin shi har yanzu bai mutu ba, wai yana nan kuma yana ci gaba da aikin da yake, wai ba mutu. Kuma sai ya tara, kuma sai ya kama hanya ya ce za shi ziyara kabarin shi, kuma a yanzu kuma yana cewa bai mutu ba. To ashe sunan ka macuci, zalimu ya mana, tunda bai mutu ba aka rufe shi. Ba ka ba ne? Duk wanda bai mutu ba aka rufe shi, ba zalunce shi ba, an yi mai ta'addanci. Allah ya tsare mu. Yace wa qala ta'ala fi qissati Musa alaihi salam, Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin kissan Annabi Musa alaihi salam, Fastagasahu alladhi min shi'atihi alladhi min aduwihi, sai wannan wanda yake cikin Banu Isra'ila, wanda yake cikin mutanen Annabi Musa alaihi salam, ya nema agajin Annabi Musa akan wannan wanda yake makiyansa, shine Bakibde wanda yake bafadin gidan Fir'auna. Kes ne ya faru tsakanin wani daga cikin Banu Isra'ila da bafadin gidan Fir'auna. Shi ice ya je ɗauko, da ya gan shi sai ya ƙwace icen, kuma ya ce dole sai ya kai ina, sai ya kai gidan Fir'auna. Kuma ya ƙwace, kuma ya ce sai ya juya ya kai a dafa abinci. Aka sai aka dinga tija-tija, kawai sai ga Annabi Musa, sai ya ce Annabi Musa, ya Musa, taimakanni. Annabi Musa ya zo ya ce ka ƙyale shi mana, ka ba shi ya ce shi tafi, wannan zalunci ne. Sai ce kai ma ana dora maka kai ta wuce haka ne. To mara aminkum munkaran falyughayyiruhu bi yadihi, sai ya ja shi haka ya mai dundu. Fa kazahu Musa fa qada alayhi qala hada min amali shaytan. Kawai da ya mai dundu kawai sai ya mutu. Karfin annabawa ba irin na ordinary mutane ba ne. Dundu kawai ya mishi shikenan ya tafi lahira. Annabi Musa ya ce hadha min amali shaytan innahu aduwwun mudillun mubin. Lalle shi maki ne mai batarwa, bayyanannen batarwa. To mahallin shahidin fastaghathahu alladhi min shi'ati. To yanzu nan ya halasta ko bai halasta ba? Ya halasta. Shi yana da ƙarfi, shi ko bai da ƙarfi. To ga mai ƙarfi ya zo kuma wanda ya fi wannan ƙarfi, sai ce a gaje ni akan wannan da ya zo. Ya hana shi zaluncin ko bai hana shi ba? Ya hana shi. Kaga ya halasta. To zama ka duk wannan neman agaji da neman taimako da mutane akan abin da za su iya ba matsala ba ne. Ka hau doki ko ka hau abin hawa ta tsaya, sai ka ce da Allah ku taimake ni ku tura min. Dan aka tura maka, ka sa burki, ka taka, ka sa giya, sai ta tashi ta tafi, an taimake ka. Ka hau saman tsoro, shikenan wani abu tsanin ya faɗo kansa, sai ka ce da Allah dan taimake ni daura min tsanin nan, sai a taimake ka sa, ko taimake ni dan riƙe min tsanin nan, za ka hau ka canza waya, ko za ka hau kai wani abu. Duk wa'annan, duk abin da za ka ga mutum ya ganka, kai mishi magana ya ji, kuma in ka ce ya yi zai iya. To ko menene, in dai ya cika wa'annan sharuɗan guda uku, ka nema taimakon shi ya halasta. Ya ce wa kama yustagisu rajul, wa kama yustagisu rajul bi ashabihi fil harbi, haka nan kuma kamar yadda mutum yake neman taimako da ƴan uwansa wurin yaƙi, wa gairi hada waninsu, mimma ya kadura alaihi al-makhluq, na abin da halittu za su iya. Ai akwai reinforcement ko idan aka ce ga su an zo an samu matsala, to sai a ce da Allah a ba mu reinforcement, a ba mu reinforcement na dakaru, a ba mu reinforcement additional menene weapons da sauran makamai da harsasai, duka ana neman agaji a kawo su. To wannan duk ya halasta, saboda mai duk wanda ake nema already suna nan, kuma za su yi abin da ake nema. Wannan shine nau'in farko. Saboda haka idan ana magana akan babun neman taimako ko agaji wanda yake shirka, to ba a irin wannan ake magana ba, ba a shi ake magana. Malai ce annau Thani, nau'i na biyu, al-istighasatu, shine neman agaji, wal isti'anatu, da neman taimako, bil makhluq, da halitta, fi ma la yaqdiru alaihi, cikin abin da bai da iko ba zai iya ba. Kal istighasatu wal isti'anatu bil amwat, ka neman agaji da neman taimakon matattu wanda sun mutu. To faqidi shay'in la yudika, ai shi kanshi bai amfana mishi kanshi komai ba, ko zai iya ba? Zai iya ba. To kuma kai ya zai amfane ka ya taimake ka? Ba ta inda zai taimake ka, ba zai iya ba. Inda zai taimako shi kanshi zai fara taimako, sai ya hana kanshi mutuwa. Ai ka ce ai mala'ika ya fi ƙarfin shi, to ai sauran mutanen ba su fi ƙarfin shi ba, sai ya hana a tsare tashi a mai wanka. Zai yiwu? Bai isa ba, saboda bai da shi'uri. Duk wani wanda ake kamba ma shi ake cewa za a yi, ake yin haka da shi, dan Allah yana da rai, mabiyan ko mutanen ko jama'a shi za su zo, akwai rana guda ɗaya da za a samu zo su yi mishi wanka, su cire kayan shi, ce za mu wanka gobe idi, muna son ka fito da kyau. An taba? Zai yiwu? Shi zai yadda? Zai yadda? Ba zai yadda ba. To amma ya aka yi mishi yanzu? Ya aka yi mai? Saboda bai zai iya komai ba, shi kanshi ba zai amfani da kanshi ba, amma yana da rai yana zaune kinkin, sai a zo a ce to ai mun zo ne a botiki, a zo da botiki da soso da sabulu, a ce mun zo ne da Allah muna so ga wata wala za yi maka wanka, saboda haka wallahi muna so kaka wahalar da kanka ne, kawai za mu wanke ka tas, muna so ka fito ne sosai, mu shafa maka mai. In ya buɗe baki me zai ci? Allah kada ya san abin da zai fada musu. Allah kuwa. To amma yana kwance an zo an saliba kayan, An ɗibo ruwa an zuba, an juya shi nan, an juya shi nan, an juya shi, an gama, bai iya hana ba. Aka zo aka sanya shi a farin tufafi, aka nannaɗe ba, aka ɗaure, bai fa iya hanawa ba. Aka ɗauko makara aka yi mai cek aka sa, bai fa iya hanawa ba. Aka ɗauke shi aka fita da shi gidan shi, bai fa iya hanawa ba. Aka je aka ije shi, aka tsaya aka yi mai sallah, bai iya tashi ya hana ba. Wanda a yanzu in kana kwance wani ya zo ya tsaya a gaban ka yana sallah, ka ce da Allah ka sallace ni malam, kuma daga can. Duk an yi wannan shi bai iya hana ba, kuma a ɗauke shi yana ji yana gani, a je a haƙa rami a sa a rufe, a raba shi da matan shi da 'ya'yan shi da komai nashi, ila haɗa shinkafa da miyan shi.
Ai malam, shinkafa da miya tana da sauƙi, amma a raba ta da mata.
Ya ce ai na ƙara ne da shi, ai na faɗe su.
Ai sai da ka biya.
A raba ka da matanka da 'ya'yanka da 'yan uwanka da komai, a raba ka da duniya, wannan sararin duniyan, wai a ce har ƙasa za a haƙa a sa ka, a ɗauko azara a sa, har ma a ɓallo ganye da kwali a sa a rufe, duk inda iska zai shigo da duk inda haske zai shigo sai an doɗe da ɗanyen ƙasa, sannan a ɗibo wasu amma lala a sama a tsoro, kai kana ciki. Lallawa zai dame wani. To amma duk an yi mai bai yin komai ba. In yana zai iya amfani da kanshi, wallahi wannan zai fara hanawa, amma zai yiwu ba zai yiwu ba. Saboda haka to ya zaka je kai kana neman wanda ƙasa ɗani ɗaya ƙasa haka, a masu ɗani ɗayan ma, balle yanzu ya kai ɗani nawa, ya kai uku, wanda ya raba ka da shi, to ta ya zai maka wani abu? Ai ɓacin bakatantan kawai mutum zai yi. Wallahi da yawa wasu sun san gaskiya, kawai ana korewa ne kawai a sha da ƙarari, ba sa so su faɗa, ba sa so su faɗa. Akwai wani lokacin da aka zauna za a tattauna shekara kusan 20 da suka wuce da shi, lokacin da ya dawo daga misarin shi ya zo, aka bi aka fara bi da shi anguwa anguwa, wai na ma Sheikh Nasiruddin Nasir Malam Auwal Albani raddi, ya dawo kan shi na hayaki, a je na anguwan a buga lasifika ya zo ya sa ƙasar ɗin Albani, ƙasar da shekara 10 da ya wuce, shi a yau zai mishi raddi, a ɗan yanko wani ya tsaya zai mai raddi. Duk aka gama, da ya zo ya ce ya yi shela bai cire ma kowa hula ba, in akwai mai son a zauna sai a zauna. Aka samu wasu 'yan matasa suka takalo, da aka zo aka ce za a yi magana ne akan al-istighasatu bil amwat, neman agaji da mutattu, ai aqidar su ne. Da ni ina wurin da ake wayan, abin da ya ce kuna son ku hada ni fada da malamai na kenan. Yace shi bai yadda da wannan, da bai yadda da wannan matsalar ba. Ce kuna son ku haɗa ni faɗa da malamai na kenan, ni ban yadda da wannan ba. Ya san ba zai iya karewa ba, kuma ba zai iya fitowa ya ce me ba haka ba ne ba. In ya haka akwai dodanni sun wuce ba. Wallahu wa rasuluhu ahqqu ammi an Allah da manzo suka fi cancanta ka yadda da su, ko ba haka ba ne? Allah ya sa mu dace. Saboda haka malai yake cewa wal istighasatu bil ahya wal isti'anatu bihim fi ma la yaqdiru alayhi, haka ne neman taimako da agaji da rayayyu har yanzu fi ma la yaqdiru alayhi, cikin abin da ba su da iko. Yanzu ruwan sama, wa ke da ikon ya ruwan sama? Allah. To shikenan sai a shiga cikin fari, sai ka zo ka tasa mutum ka ce da Allah muna roƙonka kai mana ruwan sama. Kai shirka, saboda wa yake ruwan sama? Da Allah wanda ne ya mutu muna buƙatan ka rayar da shi, wa yake rayarwa? Allah. Da Allah wanda bai da lafiya muna bukatan ka warkar mana da shi, wa yake warkarwa? Gashi na da rai, amma in ka nema duk wa'annan aikin wa? Aikin Allah ne, aikin Allah ne. Amma ka nema to sai dai in kana buƙata ka bi sababi. Sababin shine mene? Kai addu'a, ka roki Allah, sai Allah ya kawo maka. Sababin warakan ka sha magani, ko ka mai da warakan zuwa ga Allah, ka roƙe shi warkar da kai, ka sha ka bi sababi, kamar yadda maza Allah ya ce Allah bai saukar da cuta ba sai da saukar da magani. Shikenan sai ka sha, kuma ka samu cikakken aminci da me da natsuwa akan cewa tabbas Allah zai warkar da kai din.
Shikenan sai kaga ka sha. Shi yasa abin da yasa za a yi maka magani ma ka ji maganin ba maka tasiri ba ko baka warke ba, rashin yadda da amincewa wannan abin Allah zai sanya mai tasiri ya warka, ka samu waraka. Shi yasa akwai abin da suke ce medicinal belief ko. Shi yasa mutum sai ga an ɗauke shi an kai shi asibiti, ko likita yana zuwa ya auna shi ko bai kuma shi komai ba, aka dan sa mai drip, sai a ce ya jikin, sai ya ce ai jiki alhamdulillah ya ji sauƙi, ai likita ma ya zo ya dudduba ni kaza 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 kaza. Shikenan, saboda yana da belief tintin dama an kai shi asibiti ana samun waraka, shikenan daga nan zai bezin. Shi yasa in zaka sha magani to ka samu wannan imanin da yaqini akan tabbas akwai waraka da yaddan Allah madaukakin sarki. Shi yasa wanda daga cikin magabata yake cewa shi ya daɗe yana karanta Fatiha a matsayin ruka da kuma neman waraka akan dukkan wasu abubuwan da suke damun shi. Yace saboda yana cikakken yaƙini da imani da wancan hadisi na waɗancan bayan Allah da kuma abin da Ubangiji ma ya faɗa, ya ce Alkur'ani gaba ɗaya waraka ne. Shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin Addu'a dawa yake cewa in ka ga an samu matsala, kayi addu'a ko ka sha magani ka ga baka warke ba, to matsalar naka ne, matsalar naka ne. Yadda ka ma'amalanci matsalar haka zaka ganta. Na ga muku ran nan ko ba wata mata ta ce za ta je asibiti, za ta kai ɗanta immunization. Na ce na me? Wallahi in an tafi kuma ba za a dawo ba har sai an kai bayan azuwar. Shi kawai wahalar da kanku. To ai wallahi kaza kaza kaza. Ce a tsaya. Sai na lissafa musu, na ce ni tun da ake wannan ni ban taɓa yi ba, gaskiyar magana kenan, ban taɓa ba wallahi. Duka yara na kaka ba wanda aka taɓa daga mai wani abu ko aka soka mai allura. Dalili, tunda aka karanta su ayan da ke cikin ayan nan cikin suratul Nahl ne ko ya kharuju min butuniha ko shirabun mukhtalifun alwanu fihi shifaa'un linnas. An gane a Nahal take ko ina ne? Na alarman a ina take wannan ayan? Eh, ya kharuju min butuniha shirabun nahal ne. Allah madaukakin sarki da yake magana akan kudan zuma ya ce wani abun sha yana fita daga cikinta, ita mai kudan zuma, mukhtalifun alwanu. Allah yake cewa wanda launin shi ya sha bamban, shi yasa zaka ga akwai faran saka da mai da jan saka. Sai ya ce fihi, a cikin shi wannan abun shan kashin zuman, sai Allah ya ce shifa'un, sai ya ce akwai waraka linnasi, ya ce ga mutane. Haka Allah ya faɗa, a ciki akwai waraka ga mutane. Zancen Allah ne wannan. Suka ce shifa'un nan nikira ce, ya haɗa rigakafi da magani. Kenan za ka iya amfani da zuma a matsayin rigakafi, za ka iya amfani da zuma a matsayin magani, da za ka iya. An gane saboda mai suka ce shifa'un nikira ne, an nikira tufi siyaƙin isbat tufidul umum, da ta'ala ce fihi tabbatarwa yi, ya ce shifa'un, kenan akwai waraka, akwai rigakafi, akwai magani. To nace ni tun daga lokacin yar farko da aka zo ana haya ana aje ai musu ina mai sai ni dama nika samu zuma mai kyau, in na sa hannu na dangwalo hannun dama sai in buɗe bakin, sai in ce bismillah, sai in ɗiga musu, na yi rigakafin ciwon kaza, billahi lazi haka duka ne musu. Kuma ba wanda wani ciwo ya zo ya mai sunan shi ya girida su, babu, wallahi babu. Ce to ni wannan ni imani ni mai zan cewa ra'ayi fahimta na ne, duk wani abin da zaka kawo nan wani da ya je yayi bai kai wannan ba. Duk wani prescription, duk wani recommendation da wani zai ba da akan wai magani kaza, ai bai kai na Allah ba. To ni wannan Ubangiji ne fa ya faɗa, kuma na yi imani da shi, shi yasa nake aiki da shi, ba ruwana da dukkan wani karkace nasu, su je abun su, ba ruwana da shi. Duk da na gama musu bayani na ce to kunci kunci kuma ga shi yadda suke, ai wallahi to ai eh mun ji dai, amma dai ta yi amma dai Billahi sun tafi, sun tafi. Kuma shi implication ma ai shi mai sunan shi rigakafin, akwai da yawa daga cikin likitoci da suka ce suka zo suka faɗa, suka yi bayani akan haɗarin shi, su Dr. McBain, su James Walena da sauransu, duk sun yi bincike. Akwai rubuce-rubuce, "Immunization Do Not Protect" da sauransu da sauransu, da "Reality Behind the Mix", duk ga yana duk rubutu ne akan su, wanda suka ce ai akan ɗauki kwayan cutar ne a kai ta lab ta zama kwata to die, sai a zuwa a injecting ɗin mutum, antibodies ɗinka su za su zo su yaƙe ta, daga nan sun zama familiar da cutan. To wai duk lokacin da kwayan cutan ya shiga shikenan, wai already sun riga sun san shi, sai su kashe cikin sauƙi. Wa ya gaya maka za su yi kashe cikin sauƙin? Allah shi kyauta. Saboda haka wannan abin da Ubangiji ta Allah ya faɗa tabbas ne. Saboda haka sai dai ka bi sababi. Muna magana akan bin sababi ne ko dan ka samu abin da Allah shi ke yi, ka bi sababi Allah ya maka. Ya kanta kenan, fa ba sababa, ka dogara da Allah ko al-i'timadu ala Allah, ka dogara da Allah fi jalbil maqlub wa daf'il makrub ma'al min fi'l asbab kenan. At-tawakkul ala Allah, fa tawakkalu in kuntum mu'minina. Malai yake ce fala yaqdiru alaihi illa Allah, fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, cikin abin da bai da ba su da iko sai Allah, min shifa'il marda, na daga warkar da mara lafiya, wa tafrijil karaba, da kwaranya dukkan damuwa, wa dafdar, da tunkuda cuta. Yace fa hadha nau'un, to fa hadha nau, wannan nau'i ta neman agaji da taimako gairu jaizin, bai halasta ka nema a gurin kowa ba in ba Allah ba. In ka nema a gurin kowa, ya ce wa huwa shirkul akbar, shirka ne babba wanda ke fitar da mutum daga cikin musulunci. Wadda kada kana fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai a zamanin Annabi ya kasance akwai wani munafiki yudil mu'minina, wanda yake cutar da mu'mini. Wasu malamai suka ce Abdullahi bin Ubay bin Salul ne. Qala ba'dhum, wasu daga cikin sahabbai suka ce, wasu malamai suka ce sai na Abubakar ne ma ya buɗe baki ya ce qumu bina nastagisu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya hadal munafiq. Da suka gani cutarwa ya kai inda ya kai, suka ce sai ce kai ku tashi mu je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, nastagisu, mu nemi agaji da shi, nastagisu bi rasulullah, mu nemi agaji da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an ha min hadal munafiq, daga wannan munafikin. Kaji faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sai da amincin Allah tabbata gare shi ya ce musu, me suka ce? Suka ce inna nastagisu bika an hadal munafiq. Abinda suka ce kenan, inna lalle mu nastagisu bika, muna neman agaji da kai ya rasulullah, an hadal munafiq, daga wannan munafikin. Da suka gaya mishi haka, manzo Allah sai ya ce subhanallah, sai ce tsarki ya tabbatar ma Allah, innahu la yustaghasu bi, ya ce ba a neman agaji da ni, wa inna ma yustaghasu billah, ana neman agaji da Allah ne azza wa jalla, mai girma da buwaya. Hadisi ne Imam Tabarani ya rawaito, kuma hadisi ne ingantacce. To kaji wanda in ka kalle ta a zahiri ka ce ai ba matsala ba ne. Me matsalar? Zai iya ai haka. Waye Abdullahi dan Salul? In ga manzo Allah zai ce a kira shi, kar in ji kar in sake gani. Ba shi kenan ba, ba shi kenan ba. Kar in ji kar in sake gani, in na ji na sake gani za ka sani, ba ka ba ne. To saboda amma me yasa sun yi isti'malin kalmar al-istighasu, inna nastagisu bika? Shi ko manzon Allah ya zo ya tsaye da tauhidi ne, sai toshe dukkan wani ƙofa da zai kai ka zuwa ga ruguza bangon tauhidin da ya kafa, sai ya ce innahu la yustaghasu bi. In Annabi zai faɗa haka, to ga ga mahaluki a yau wanda za a nema aka ji shi bayan ya mutu ma, ko ka je wani kabari kana roƙo kana nema, ko kana daga ɗaki wani abu ya faru ka kwalla mishi kira, bai ma san ka kira shi ba. Allah ya tsare mu. Sai ce kare sallallahu alaihi wasallam an yasta'mala hadhihi hadha al-lafz, mazala yayi kyama a amfani da wannan lafazi fi haqqihi, game da haƙƙinsa. An gane da kyau. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Ƴan uwa, mu tsaya a nan saboda matsalar tana da faɗi kuma lokaci ya ja. Idan Allah ya kai mu bayan sallah kenan, tun da sati na sama war haka insha Allah muna Arafa ne ko ila da mu za a tsaye Arfa dan Allah sa duk muna ciki. Eh to ai ba a cin rai, la takana domin rahmatullah. Dalilin cin dalili ya zo ba sai ka ji sarki ya ce duka ɗauki list ba, kawai mu tafi.
Kuma malam ya ce
Shikenan kawai sai yanzu da jirgi ce sarki kai ne na farko shiga mu. Allah ya samu dace. Eh, har da kai ma sai a ce shiga, kana dariya. Akwai yara kaman ku ai.
Allah ya sa mu dace. In muka tsaya a nan sati sai mu tashi daga inda muka tsaya, in muka ma sai mu daure dukkan maganganun da nassoshi da suka zo daga Alkur'ani mai girma akan ita karan kanta matsala din, da ayoyin da suka zo suka yi magana suka rusa dukkan wani neman taimako da agajin wani wanda ba Allah ba cikin abin da ba su da iko sai Allah. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, ko mu ji implication na hakan, abin da zai faru da su da suka nema da su da aka nema a gurin su ranar gobe kiyama insha Allah. Qur'ani zai zance kawai. Allah ya sa mu dace. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.